Barka.
Ɗan buɗe bakin ki ɗin ba na ji abin da ke faɗi. Ya kike?
Lafiya ƙalau.
Ya sunan baiwar Allah?
Jamima.
Kika ce?
Jamima.
Jamima. Wannan wani irin suna ne haka? Me ya faru?
Ba komai.
So na ga ko maganan ma ba kya son yi shi yasa. Na ce wani irin suna ne? Jamima ko?
Mm, haka.
Ba laifi.
Na gode.
Daga wani anguwa?
Bulunkutu.
Bulunkutu. Wani Bulunkutun kenan?
Airport Junction. Airport Junction.
Okay. So ina ɗan wasu tambayoyi kaɗan da zan miki idan babu damuwa.
Bismillah.
Kina wani makaranta?
Ina University of Maiduguri, Unimaid. Ina Unimaid.
Unimaid, University of Maiduguri. Part nawa?
Part 3.
Part?
Part 3.
Mata kenan. Ku kuwa nan sai kun yi yanga kenan. Maganan ma kamar ba kya son yi?
Eh, a'a.
Okay, wani course?
I'll prefer not to disclose it gaskiya.
Wait, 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 please. Babanki Bature ne? Mahaifiyarki ba? To da Allah idan babu damuwa, muyi magana da local language namu wanda muka saba yi, kin ji ko?
Ba damuwa.
Muna magana. Na ce wani course kike karantawa?
Ba zan so in faɗe shi a nan ba gaskiya.
Fine. Amma me ra'ayinki game da soyayya?
Ra'ayina game da soyayya? Soyayya abu ne mai kyau wanda kowa zai so yayi. Ra'ayina game da soyayya bisa ga wanda muke soyayya da shi ne. Amma soyayya yana da kyau.
Okay. Gaskiya ba laifi, sai dai akwai jiji da kai.
A'a, babu ko kaɗan.
To ba gashi ba.
Babu.
Ba gashi ba? Yanayin yanda kike magana da kuma shi yasa.
Ba ji da kai.
Me ma sunan kika ce?
Jamima.
Kai, gaskiya yana da wahalar riƙewa.
To, kira ni Mima kawai.
So me yasa ba a ɗan sa miki suna irin like Fatima, Aisha, dai haka dai?
To, kai fa ya sunanka?
Sai yanzu kika daman tambaya kenan.
Ya kamata in sani ai ko?
Sunana Muhammad.
Okay. Muhammad.
Eh.
Ya yi kyau, kai ma'aikaci ne?
Na yi alamu da ma'aikaci ko?
Ko ɗan kasuwa?
Kasuwanci nake gaskiya.
Wani kalan kasuwanci?
Kawai siya da siyarwa.
Ya yi kyau.
Ya yi kyau. Iyaka tambayoyin kenan?
Eh to.
Hmm?
Eh to.
Sunan wani ɗan ball wai eh to.
Kana makaranta ne?
Eh, gaskiya na yi makaranta dai a da.
Okay.
Hmm?
A wani makaranta ka gama?
Na yi makaranta secondary school na gama ni.
Ba ka yi gaba ba?
Ban yi gaba ba gaskiya. Don sha'anin rayuwar mu na yanzu, saboda ke ma kin sani. Sai na bari na koma kasuwanci. Alhamdulillah, kusan shekara na 5 ma ina kasuwanci ko fiye ma da haka in ce.
Kasuwan yana tafiya sosai kenan.
Ba laifi.
Allah ya yi kyau. Me yasa ba ka koma makaranta ba to, ko ba ka da ra'ayin komawa?
Gaskiya ba ni ra'ayin komawa makaranta, so lokacin da na gama makaranta, na yi tunanin lokacin da na gama secondary school kai, so na yi tunanin in ci gaba da karatu.
Then sai na fara fita kasuwanci. Kin gane ba? Da na fara kasuwancin sai na kalla kasuwancin ya fi makaranta na muhimmanci. Shi ya sa na haƙura da makarantar gaba ɗaya kenan.
Kasuwancin ya fi makaranta muhimmanci? Yana da kyau. Amma kana da niyyan za ka koma nan gaba ne ko dai?
Me yasa ake neman, me yasa ake yin makaranta? Me yasa ake yin makaranta?
Ana yin makaranta saboda a samu aiki da kuma ilimi da
Ana yin makaranta ne don a samu kuɗi ko? So ni kuma Alhamdulillah ina kasuwanci ina samun kuɗi. Kin ga ba amfanin in je ɓata lokacina a makaranta. Kin gane ai? So na samu abin da na samu Alhamdulillah. Kin gane ai? Don ina ganin kan nan abin da nake da shi ko wani mai wanda ya gama digiri, kin gane ai? Ba lalle ba ne. Kin san abun fahimta yake buƙata ko?
Haka ne.
Duk da ma kin hana ni in ji wani course kike karantawa. So da na ɗan yi challenging naki a kai ai.
Okay. Kana tunanin soyayya scam ne?
Eh to, wani soyayyan yakan iya zama haka.
Okay. Me yasa ka ce haka?
Kamar rayuwar mu na yanzu, ba kowace mace ba ne za ka samu wacce za ta so ka tsakani da Allah. Kin fahimta? While mu ma haka maza, ba kowane namiji ba ne. Kin gane ba? Za mu so mace tsakani da Allah. Shi yasa na faɗa miki haka. A wani sa'in yakan iya zama haka amma ba scam ɗin ba ne.
Kana cikin mazan kenan?
Eh to, bana ce ba, kin san an ce duk wanda ya ce shi ne, to ba shi ba ne.
Yayi kyau.
Gaskiya ba laifi, kyakkyawa ce ke.
Na gode.
Iyaka godiya kenan?
Eh to. Godiya nake.
Har da murmushi haka?
Mm.
Hmm? Ki ce wani abu mana? Hmm?
Babu.
Babu. So ina da ɗan wasu tambayoyi kaɗan wanda nake so in ƙara miki.
Bismillah.
Kin taɓa yin soyayya?
Mm, na taɓa yi.
Ok, amma har yanzu kuna tare da saurayin ko kun rabu?
Babu, mun rabu.
Me yasa? Me ya raba ku?
Eh to, zan ce dai personal reasons ne that I would prefer not to disclose it here.
Da zai fi gaskiya kam abu da yake personal bai kamata in wannan shi ba. Kin gane ai?
Mm.
To yanzu, hmm?
Mm.
Wai mm.
Ina jin ka.
Yanzu kina ra'ayin ki ƙara yin soyayya ko kuma daga nan kika tsaya sai aure?
Eh to, daga soyayya ake auren ai.
Eh shine ai, yanzu ra'ayinki mene? Yanzu me ra'ayinki a game da soyayya? Ɗazu ma baki bani amsa ba.
Ra'ayina a game da soyayya?
Mm.
Soyayyan da za a yi shi a yi aure.
Ok, yanzu ke burin ki, ki yi soyayya, ki samu miji sai ki aure. Eh? Idan yanzu kin samu za ki yi?
In Allah ya kawo nagari ba.
Nagari. Mai gari ko nagari?
Nagari.
Kin san so yawanci ku mata idan aka ce nagari to kuna nufin mai gari, it means mai kuɗi.
Eh to, a zamanin yanzu ai ba wanda yake so inda zai je ya shiga rana ko.
Haka ne, amma duk da haka ma idan ka samu wanda yake son ka tsakani da Allah, kin ga ko ba komai.
Miji dai miji nagari. Shine.
Yanzu na miki?
Mm. Babu.
Hmm?
Babu.
To me yasa?
Eh to. Zan iya ce, tunaninmu bai zo ɗaya da kai ba.
Ok, saboda?
Saboda a yanayin discussion ɗin ba muyi comparting da juna ba.
Gaskiya kam, kuma ni ma na ga hakan, saboda yanzu yanayin yadda muke magana, so kina nuna kanki kin fi so, kin fiye irin kina son ƙarya da yawa. Abu kaɗan sai ki sa Turanci. Kin gane ai? So ni a ra'ayina, kin gane ba, idan ina son mace, kin gane ba, so tsakani da Allah. Bana so irin bubbuɗawa da jiji da kai. So kina da wannan abu. Kin gane ba? Na gani yanzu. Yanayin yadda muke magana yanzu shine ya nuna mun.
A'a, ko kaɗan.
Hakan ne mana, ba gashi nan ba?
Hausa ɗin gaskiya bai zanna a bakina.
Saboda ke 'yar gidan Baturiya ce ko?
Babu dai, ba don haka ba dai.
Okay.
Ka san Hausa ba yare na ba ai ko?
Oh ne.
Zan iya ce babu ta kan kai ka. Zan iya ce akan cewa bisa ga tashiwan da na samu, gaskiya ba zan ce maka akan cewa akwai Hausa sosai a bakina ba. Shi yasa yana ɗan mun wuya in ƙarasa da Hausan, shi yasa nake bin shi da ce ba wai batun jiji da kai ba ne, babu ko.
Eh. A wane gari kika girma?
Garin.
Cikin Maiduguri kika girma? Kuma akwai inda ba a jin Hausa a garin nan?
A gidan ku wane yare ake maka?
Da Kanuri ake mun magana.
Eh to, shine na gaya maka bisa ga inda aka girma da kai.
So makarantar da kika yi ba a koya muku Hausa, ba kwa yin Hausa? Na san da cewa a lokacin da ana irin JSS 1 to 3, to 3, kin gane, SS 1 to 3, ina tunanin akwai course Hausa. Ba ku yi ba? So ni a makarantar da na yi akwai. Kin gane ba? Amma kuma ko irin abokai haka da ƙawaye da kuke tare ba sa miki Hausa?
Suna yin Hausa, amma ni na ga kamar duk na yi magana da Turanci ba za a yi classifying nashi as jiji da kai ba, saboda Turanci ma universal language ne ko. Kamar yadda Hausa universal language ne.
Turanci.
Yanzu ina sa ran cewa idan kana magana ma Kanuri ɗan uwanka, idan ka ɗan jefa shi Hausa a ciki, shi ma zai iya classifying ɗin shi as Saboda Hausa ba yaren.
Ba zai yiwu ma. Ba zai yiwu ba in haɗa ka, kin gane ba?
Ka
Excuse. Excuse. Ba zai yiwu in haɗa Kanuri da Hausa ba. Kin gane ai? Saboda ni in zan yi yarena zan yi yarena ne. In zan yi yaren wani ma zan ɗauko yaren wani ne in yi.
Saboda ka ƙwarance a ciki sosai.
Ni duk na ƙwarance a ciki.
Yauwa.
Amma Turancin ko Hausan duk.
To duka ai aron shi muke yi. Ba wanda yaren gaske.
Ke wane yare ne?
Ni Margi ce.
Kai dangi. Ko? A lokacin da ina primary school, so irin soyayyen yara wannan, akwai wata yarinya da mun taɓa yin soyayya da ita, sunanta Zainab, ita ma Margi ce. Kai, amma gaskiya sun iya abinci. Ke ma haka ne ko?
Eh to, ba laifi dai.
Ban gane ba laifi ba.
To ai sai.
Mene ma wannan favorite abincin kun nan?
Margi special.
Yauwa ne, kin iya ko?
Ba margin da bai iya Margi special.
A'a, to wannan za mu gyaro ta ai. Kin ga ga Kanuri ga Margi, kin ga abin zai yi match ai. Waya? Hmm? Ko dai har yanzu?
Eh to.
Sunan wani ɗan ball. Ha. Baki ce komai ba har yanzu.
Eh to, to shine dai.
Wai kunya kike ji ne? Idan kina magana ba kya iya ganin cikin idona. Ko dan na saka gilashi ne? Kuma gaskiya ina son mace mai dimple.
To gashi dai ka.
Na yi?
Babu.
Kenan ba zai yiwu ba kenan. So idan kana so abu za ka iya haƙura da abin da kake irin wani ƙyalƙyali haka, za ka iya ka haƙura da shi idan kana son abu. Hmm. Har yanzu jiji da kai ɗin bai sauka ba kenan.
Ni fa jiji da kai ɗin nan fa kai ne fa ka ce hakan dai gaskiya. Babu shi.
Yanzu babu kenan.
Babu jiji da kai.
To shi kenan, yanzu me ra'ayinki a kaina?
To. Zan dai ce ba laifi.
Kamar ya kenan?
Ba laifin dai.
Ba laifi dai kamar ya kenan?
To yanzu in na ce zan sauya zuwa wani harshen za ka ce ina jiji da
Za ki iya.
To.
Go ahead.
Ba laifi dai, at least you're looking nice, you're looking presentable and I like your composure, but
But
it's not a match gaskiya. It's not a match.
It's not a match.
Daga gani kai ɗin nan ba irin masu tarairayan 'yan mata bane gaskiya.
A to, me yasa zan tarairayi yarinya? Zan iya ba yarinya kulawa ta musamman, kin gane ai. Amma wani tarairaya kuma, haba. Eh to, maybe ko shi ɗin ma idan na ga abin da nake so, in dai ina so, kin gane ba? Idan na ga shi ma yana so, zan iya in yi haka. Kin gane ba? Amma ni ba mugu bane, bana musguna wa mutum.
Eh to. Oh. Tarairayan mace ai ba macen da bata buƙatan tarairaya ko?
Gaskiya kam. To kin ga ke kin ce kina buƙatan tarairaya. Kin gane ba? So ni kuma bana so ina namiji, kin gane ba? Namijin da ya kai namiji cikakke, kin gane ba? In zo in tsaya a gaban mace in dinga ba ta haƙuri ko kuma in dinga tarairayanta. Wannan kin san ba class ina bane. Saboda haka gaskiya ki yi haƙuri. Kin gane ba? Za ki iya neman wani don gaskiya ni ko ni ma baki mun ba. Kin ji ko?